Sarki Raya, Sarki Raya.
Labbaika oga.
A warosa. Sarki Raya, Sarki Raya. Ganjar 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 shi ne ganjar.
Babu wani alkawari da kai a kanta. Ya zama dole ka rabu da wannan yarinyar ko tare aka haife ku.
Ni burina a kullum ta yi rayuwa mai daɗi.
Zuciyata ta ƙi amincewa da yarinyar na a matsayin matar da zan aura.
Na yi farin cikin jin wannan.
Kai waye a cikin rayuwata da zaka ce me ya haɗa ni da shi?
Ni ne rayuwarki, kamar yadda ke ma ke ce rayuwata. Kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ke ba, haka ke ma ba za ki iya rayuwa babu ni ba.
Ƙarya kake! Sai dai kai ne ba za ka iya rayuwa babu ni ba, amma ni zan iya rayuwa babu kai.
Malam, kai kuma waye? Ya za ka zo ka rusa mana farin ciki?
Kaga dalla malam ka saurara, ba da kai nake magana ba. Domin sanin ni waye a gurina ba alkhairi ba ne a gare ka.
Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata? Babs Media Concept su suka ce ku dora ta wannan mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Ƙaddarar masoya.
Amira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Allah yi mana dariya.
To in har shi talaka ne, da kai da kake faɗa kana ce mai talaka, da kai da shi ani ban ga bambanci ba.
Kowa sai ya mutu a nan wajen. Kun san a bala'in da kuke cikin nan kuwa?
San me yasa baba bai san aure na da Haidar me mai?
Kamata yayi yanzu mu je police station mu yi report.
Na haife ki ne saboda ke ma kin ingantacciyar rayuwa kamar yadda ne ingantacciyar rayuwa. Kamar yadda iyayena suka bar ni zaɓi, na zaɓi ubanki a matsayin miji. Ke ma Allah yadda haka zaki zaɓi.
Fagen masoya uku, kowanne da nasa ta'annata. Ya yi matashi bisa ƙoramar maciji, kafin ya ankara ya jikkata rayuwarsa.
Ba zan taɓa bari jinin kai zuba a ƙasa ba, saboda ina son ka.
Babu abin da ke riƙe so in ba zuciya da rai ba. Sannan yana da
Kai ka san muhimmancin jinin nan da ka zubda a ƙasa? Ka san muhimmancinsa?
Akwai dalilai ba kowa ya san.
Na tsane ka!
Ki zuciya makullai ki ce
Na tsane ka!
So ba
Ba na son ganin ka!
Ba mulki yake nufi ba.
Ƙaddarar masoya. Shirya shirin Umar Babs Ɗorayi.
Za mu je ko a shi ko a mu. Kai ware da Allah fannan.
Babu wata ero finishing class.
Ni ba kashe kaina zan yi, haukacewa zan yi.
Shiri da sake-saken zuciyar tasa babu alheri. Labari da tsarawar shirin Abdul Intelligent.
Ni na san Ganja zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki.
Sun ja fage sun ja daga, wa yake shirin
Ni kike tambaya ma akan me?
Ba da umarni Muttaka Laziyo.
Amira da kake gani jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina. Idan aka rasa jini a jikin mutum, me kake tunanin zai faru?
Mutuwa. Lalle ku jinin jikinka zai kare, sannan kuma idan ka mutu babu wanda zai damu da mutuwarka. Ko kana so ko baka so, Amira ta wace.
Ƙaddarar masoya zai zo muku akan manhajar YouTube channel mai lakabin suna Babs Media Concept. Ƙaddarar masoya.
Siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Cikin ɗakin ma da zan shiga sai an tambaye ni me zan je in yi?
A'a, ina so da in ji abin da za ka yi ne.
To ban sani ba. Amma ya kike abu kamar mara gaskiya?
Rashin gaskiya, rashin gaskiya kuma me?
To naji, me yasa ba kya so in shiga ɗakin?
Ba na so ka shiga bane. Ɗakin ne a hargitse ban gyara ba shi yasa.
To amma me kike yi tun safe da baki gyara ba sai yanzu?
Wallahi yau na tashi bana jin daɗin jikina ne shi yasa.
Shikenan, yi sauri ina jiran ki gyara.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko
Tashi, tashi.
Me?
Mijina ya dawo.
Eh?
Wallahi yana falo.
Tsakaninki da Allah.
Da Allah.
Ba da irin wasa mun nan da kike mun ba ko.
Da Allah nake gaya maka yanzu ya za a yi.
Ki riga magana a hankali. Ni ban sani ba abun to ina zan buya.
Wallahi ban ma sani ba. Ai to ina za ka shiga nan ai ba zai yiwu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na shiga uku Abdul.
Magana a hankali.
Ba zama za ka yi ba ka tashi me abin yi yanzu mijina ya shigo na shiga uku wallahi.
In na tashi ina zan je?
Yanzu ba kai ba wata dabara da za ka iya yi?
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Lafiya? Me yake faruwa? Me kake dubawa?
Kinga, ba na hanya na wuce.
Ba zan matsa ba har sai ka gaya min abin da yake faruwa.
Kenan ba zan shiga ɗaki na kenan ba?
Ba za ka shiga ba.
Kinga, ba na hanya.
Ba zan matsa ba har sai ka gaya min abin da za ka shiga kai.
Sai na gaya miki kenan zaki matsa?
Eh, sai ka gaya min.
Ba zan faɗa ba.
Ni kuma ba zan matsa ba.
Oh, baki da gaskiya kenan.
Bani da gaskiya kamanya, me kake nufi?
Duk lokacin da nake shiga ɗaki kin taɓa tambaya ta me zan yi? Sai yau kenan, saboda baki da gaskiya.
Dole in tambaye ka saboda ka zo min da wani bakon al'amari.
Me baƙon al'amari? Akan kawai zan shiga ɗaki?
Baka taɓa zuwa min da bakon al'amari kamar wannan ba. Baka taɓa zuwa zaka shiga mu ɗaki kai tsaye ba. Kaga ko dole zan tambaye ka.
Kinga, ni ba zama zan yi ba, kawai abu zan je in ɗauko in dawo.
Ɗakin a hargitse yake, ka jira na gyara sai ka shiga.
Kenan ni zaki rena hankali, dan Allah gafara in wuce.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kasance, san matsi sai a sanya a tantance.
Ban fahimce ka bane.
Sharrin
Me kake duba kuma?
To kuma me nake duba ai zaki gani ai.
Kamar ya zan gani? Wai me kake dubawa ne a ɗakin nan?
Wai ya kike min irin wannan koma me in na zaluko shi na fito da shi zaki gani ganin idan ki ai.
Akwai abin da ka ajiye a nan ne?
Tunda na ce bai shafe ki ba, kawai bai shafe ki ba, kawai ki rabu da ni.
Ba zan rabu da kai ba. Kar fa ka manta, nan gidana ne.
Au, gori zaki min?
Ba magana gori ba ce. Kai ne kake so ka min iyaka da abin da ya halatta a gare ni.
Ba komai. Kin mun gori saboda gidanki ne ko?
Duk abin da ya shafe ka ya shafe ni, kuma ina da haƙƙi. Duk abin da na gani biyan ba zan tambaye ka.
Ai baki biyo wannan hanyar ba, tun da gashi kina mun gori.
Baka fahimce ni ba ne.
Na fahimce ki mana.
Me za ka yi a bandaki?
Wai me yasa kike so ki dinga yi min irin haka ne?
Haba, da ka tambaya?
Ban sani ba, kuma idan kin da miki sani to ki biyo ni, dan ba zan yadda ki ninke ni ba.
Ban ga ka fito da komai ba.
Ban ga abin da nake nema bane ba.
Shi abin da kake nema ba shi da suna?
Yana da suna mana.
Gaya min to.
Ba sai kin ji ba.
Lukman kenan. Na fahimci abin da kake nufi.
Ni fa ba abin da nake nufi.
Idan ba abin da kake nufi, ai ba za ka zo kana caje min gida haka ba.
Ni fa na yaka ne kawai don zuciyata ta samu nutsuwa.
Yanzu kuma ta ji kunya.
Kunya me?
Abin da kake nema ba ka gan shi ba.
Kuma kawai sai na ji kunya?
Eh mana, kana zargina na kawo namiji cikin gidan nan.
Ni na gaya miki haka?
Ba fa yau nake tare da kai ba Lukman. Na san halinka ciki da bai.
Kin san dai abin da kika sani.
Zargi kake yi, na kawo namiji cikin gidan nan na ɓoye shi. Shi yasa, amma yanzu da ka duba, ai baka gan shi ba. Ka ji kunya.
Shi ne ma dan na faɗa haka?
Dan Allah yanzu kai baka ji kunya ta ba.
To shi ne mai dan na faɗa haka?
Idan ba zargi na kake ba, me na yin wannan binciken?
Kawai zuciya ne ba ta da ƙashi.
Duk da haka, ban canci ka zarge ni da zargi irin haka ba.
Kin ga, a sannu za ki gane abin da nake nufi.
Lukman, Lukman. Lafiya Lukman za ka shigo ɗaki da sauri haka?
Ina zaune ne a falo. Naga kamar inuwan mutum ya gitta ya shigo cikin ɗakin nan.
Inuwar mutum kuwa? Anya Lukman baka shiga wani irin hali ba kuwa? Anya lafiya ka kalau kuwa?
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kasance, san matsi sai a sanya a tantance. Sharrin
Yanzu abin da kai makamin halarci kenan tsakani da Allah.
Aminci, ha'inci.
Hasina kenan. Aikin san na san ki ko?
Na sani.
To menene daga hankali?
Dole zan tada hankali na mana.
Ke ke ga dama ranki ya ɓaci.
Ok, haka kace? Watan wanzami baya son jarfa kenan.
A'a, ni ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Gashi ku ka faɗa?
Daga bincike sai abu ya zama abin magana?
To yanzu da ka kama ni da wani, ya sa ka ji?
Shikenan. Tunda ban kama ki da kowa ba, shikenan. Kawai ki je ki sabgaki.
Lukman kenan.
Fulani.
Na'am.
Wai ya ake ciki dangane da magana auren Siyama da Lukman ne?
Magana dai tana ƙasa tana dabo.
Ban gane magana tana ƙasa tana dabo ba. Me yake faruwa kuma?
To, Matsala ce idan wannan ta mutu sai wata ta ƙara kunnuwa.
To, ai ni na ɗauka an daɗe da huce wannan gurin Fulani.
Ba a wuce ba, wacce dai ka sani an wuce ta, amma wata ta ƙara tasowa.
Wata kuma ta ƙara kunno kai. To, wace iri ce wannan?
Kai dai bari. Ƙanin mahaifinmu ne ya zo wai shi baya son auren.
Ba za ta yi aure ba. Bai amince ba. Waye wannan ƙanin mahaifin naku daga ciki?
Sabo.
Sabo? To, salamun layi.
Dama ka san shi ne?
Ai ba wanda bai san Sabo ba duk garin nan Fulani. Kawai dai ni abin da nake gani kamar ya fi alkhairi a haƙura da auren nan, saboda ko da an yi auren nan ma dai ci gaba dai za a yi da fama da irin wannan matsaltsali.
To Allah dai ya mana da kyau.
Amin amin.
Akwai damuwa fa.
A'a. Damuwa wace iri kuma?
Kawu Sabo fa ya dage sai ya raba ni da Lukman.
A'a. Wani abu ya sake yi kuma?
Zuwa ya ce wai dole sai na koma gidan shi da zama.
Saboda me?
Saboda ya raba ni da Lukman mana.
To idan ya yi hakan yana tunanin kun rabu kenan?
Ya ce wai idan ina gidan nan Lukman zai ci gaba da zuwa, idan kuma ina gidansa Lukman bai isa ya je ba.
Yana tunanin hakan mai yiwuwa ne?
To ai shi yasa ma na zuba masa idanu yayi duk abin da zai yi.
To ke kuma kin yarda da hakan?
Ke ma kin san duk duniyan nan babu wanda ya isa ya raba ni da Lukman sai mutuwa.
Allah ya sa kin faɗa masa haka.
To tsoronsa zan ji? Ke ma kin san dole sai na gaya mai.
Na ɗauka shiru kika yi kika sa masa idanu. Ina inna me tace akan haka?
Goyuwa ta da bayana shine kawai sai ya fara mata rashin kunya.
Ke kuma sai kika zuba idanu kina kallon sa?
Ba ni ɗin bace ma kenan.
Gaskiya Siyama sorry to say wannan kawun naki tantiri ne.
Ke ma dai kin san duk tantirancin nasa babu yanda zai da ni, dole ya ƙyale ni.
To bari ki ji in faɗa miki sosai za ki buɗe idon ki kwarkware shi, in ba haka ba ko ya riga ya gano lagon ki zai miki abin da yake so kina kallo.
Ba fa shi ya haife ni ba. To dan me zan tsaya yayin da ya ga dama da ni? Ke ma dai kin san impossible.
Ato, dama dai tana hannunki.
Ya ce zai je ya dawo, ni kuma a shirye nake da dawowarsa. Yanda duk inda ya tunkare ni zan tsula masa rashin mutunci.
Ai rayuwarka tana burge ni. Kaga dai Allah ya ma arziki duniya kana yin da ka ga dama da ita. Kana zaune kai arziki kuɗi malam sun yi.
Sawo. Haka ne. Amma duk da haka sabo in ka ga da wani karan. Ni na sani yake damu. Ai inda zaka ke a kwanakin nan da ka ganni kai ma ka sa akwai a cikin zuciyata da yake damuna.
Ka to ai koma dai me kake ciki? Kaga fa kai gashi Allah ya yassare maka da kuɗinka a hannunka. Ita wannan duniyar sai yanda ka ga dama kake da ita. Duk abin da kake so, duk abin da kake so kana zaune sai dai a kawo maka. Kai arziki yayi.
A ce yanzu ni in zauna da mata ɗaya tak, mata ɗaya tak. Ai gaskiya ni kam gaskiya ina cikin damuwa wallahi ya dame kullum haka fa.
Ka ji dan Barno dan Allah na rabu. To yanzu dan Barno a wannan arzikin naka ni yanzu in ni ne da nake cikin wannan arzikin naka in ni ne ba huɗu aka ce in yi ba a rana ɗaya zan sa a kawo su. Kuma wallahi in ina da wani hakimi ko basarake da muke da alaka da shi a sama mun kwarkwarori guda biyu. Kana da arzikin nan zaka iya. Kuma yanzu dan Borno wannan unguwar tamu duk yawan ƴan matan nan suna kaiwa da komowa a ce ba wacce ka gani taimaka.
Gaskiya ban gani ba. Kullum kullum ina kullum kullum ko zan ga irin nawa.
Dan Borno wace irin mace kake so haka da ba mu da ita a nan?
Eh to ni dai so samu ne. Kai baba ni kawai na yanke hukunci. In ba yarinya dan yarinya dan ya na samu ba dan ya sharaf mai kuruciya shekara 16, 17, 18, 19, 20 amma ka tafi bisa larura ta kai 20 amma in ta ɗora sai dai baya.
20 ɗin ce larura.
Eh yawwa eh 18 amma daidai.
To albishirinka.
To
Kwantar da hankalinka.
ta samu ki.
A'a. Kai dai ka sha kurminka kawai.
To alali ba.
Fulani, ina gani wannan auren na Siyama da Lukman ya kamata a haƙura saboda kada a zo faya abin nan daga baya a rinƙa da na sani, amma shawara ce.
Na'am. Gaskiya ne baby akan abin da ka faɗa. Amma fa gaskiya ni ban da wani abin yi a cikin wannan al'amarin.
Haba.
Ke kuwa kike da abin yi akan wannan lamarin?
To me nake da shi?
Kamata yake zaunar da Siyama, ki mata nasiha, ki gaya mata illar da take tattare da wannan auren da za ta yi gaskiya.
Ba za ta ji ba fa.
To, kin taɓa gwadawa ne? Ta ƙi ta ji maganar ki?
Ba ta ji, ba ta gani, ba ta iya sauraron kowa a kan Lukman.
To, Allah ya sauke. Ni yanzu zan huce. Don haka sai na dawo. Amma don Allah ki koma gida da wuri. Wannan narai-narai ɗin da kike mini da ido. Kai.
To shi kenan, a da lafiya. Inna?
Na'am.
Wai fa ya maganar Siyama?
Maganar Siyama. Sabo ya zo duk ya lalata komai.
To, me ya sake yi kuma?
Ya zo ya ce Azumi sai ta koma gidan shi da zama. Saboda ya ce shi baya so ya ringa ganinta da Lukman.
Ai wallahi wallahi ba zai yi ba. Sabida babu yadda za a yi Siyama ta koma gidan shi da zama. Idan ku har ya matsa Siyama ta koma gidan shi da zama, za a samu gagarumin matsala.
Ai an ma samu matsala.
Inna.
Na'am.
Ni wai yaushe kawu zai yi hankali ne? Yaushe kwanyarsa za ta dinga ja?
To, wannan kuma abu dai sai dai addu'a. Amma Sabo, tun da dai ka ebo waɗannan shekaru ba ka yi hankali ba. To kuma yaushe ne za ka yi hankali?
To idan ma ba hankali ba dai akwai son zuciya a cikin al'amuransa.
Ina jin ka.
Ni fa gaskiya na kasa gano kan yarinyar nan. Domin yarinyar nan tana fa da wuyar sha'ani gaskiya.
To ai ni abin da yake bani mamaki da kai. Kai ina zuwa da Allah, bari ma tambaya. Wai idan ka je zance wajen ta yaya kuke rabuwa?
Baran-baran, ni ban taɓa zuwa mun na dawo cikin kwanciyar hankali ba.
Wannan ai laifinka ne. Laifinka ne. Wannan yaran na yanzu ai idan kana son yaran nan na yanzu na wannan zamanin, to in ma ba za ka ba da data ba, to yi ƙoƙari ka ba da abin da za su fita kunya a wajen ƙawayensu. Ai ka yi alheri. Abin da za ka yi yau daban, wanda za ka yi gobe daban. Shi alheri duk taurin kan mutum ba wanda baya juya.
To ai ni da na ga ta gida ce kuma kai ka tura ni, na zata duk ba sai na ringa wani abu.
Ta gida? Ayo ko to ko ni kaina da na tura ka kai mun alherin ba kuzari za ka kara mun ba? Ai ko ni kaina kai mun alheri karɓa zan. Barantana ita da ake sa ran in Allah ya yi abin ku zauna iya rayuwarku. A wannan laifinka ne.
Gaskiya yarinyar nan dai tamu ba za ta zo ɗaya da ita ba.
Ha a ka buɗe hannu Alaji. Da ija. Kai. Ha ba.
Siyama, ina mamakin yadda kika dage sai kin auri Lukman. Dalili ko Lukman ɗin nan kin fi shi aji, kin fi shi wayewa, kin fi shi komai wallahi.
To me abin zubar da aji? Shi Lukman ɗin bai cancanta na ce dole sai na aure shi ba ne?
Gaskiya bai cancanta ba. Dalili ko shine bai kamata ki abin da kike yi ba a kansa. Kamata yake akan wani babban yaro ba wai wannan guy ɗin ba.
Ni dama na daɗe fahimtar cewa kana adawar aurena da Lukman. Kuma ina mamakin hakan, a ce duk irin halaccin da na maka ka manta ko? Na gode.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance.
Siyama, ya haka wai?
Kaga, ni fa na gaji da irin ƙiyayya da kake nuna min, zamana da kai bai amfane ni da komai ba.
Siyama, ni fa kawai taya ki kare mutuncinki nake wallahi.
Kaga, duk fa wannan abin da kake yi, kana yi ne ba wai don kana so na ba sai don wani manufarka ta daban.
Ah, haba dan Allah. Wallahi muna na muni zato kike, amma dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ki saki ran to mana. Dan saki fuskar. A'a, haba Siyama ta, ki saki ran mana. To yanzu na ji, mu je in sauke ki a gida, kin ji? Mu koma wajen mota.
Azumi.
Na'am inna.
A'a. Me yake damun ki ne?
Ba komai.
Azumi. Faɗa zan miki, Azumi ki daina yawa ƙanin mahaifinki rashin kunya. Kin ga mahaifinki ya mutu. Shi shine yanzu mahaifinki. Ki daina yi mai rashin kunya, kin je.
Inna, wallahi ke idan bai daina miki rashin kunya ba, kuma ya kiyaye ki.
Ni ma ba zan fasa ba.
Azumi, to ina ruwankin ya min rashin kunya? Ki ai bai kamata ki mai rashin kunya ba. Kanan babanki ne fa. Ki ƙyale shi. Ai duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Kin gane? Ke dai ki kiyaye. Babu ran mahaifinku yanzu shine mahaifinki. Ki daina yi mashi rashin kunya. Rashin kunya ba ta da daɗi, Azumi.
Yawa Asiya.
Na'am mama, unguwa zaki je ne?
Eh, unguwa za ni.
To Allah ya kiyaye.
Da Allah ki je ki haɗa wanke-wanken nan. Ki ɗarwaye su, ki ɗora abinci. Ba zama zan yi ba, yanzu zan dawo.
To Allah ya tsare.
Amin.
Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura? Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne? Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana 7.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana 7. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana 7.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana 7. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana 7.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai to ko ka dake ne eh?
Kwana 7. Kwana 7 za ta kai ka tabaruka. Kwana 7 za ta kai ka inda baka je ba. Kwana 7 a nan gurin ya tsaya. Kwana 7 a nan dandar ya take. Kwana 7.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana 7. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana 7.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce.